A daidai lokacin da manya-manyan ƙasashe suke neman uranium ido a rufe, kuma suke neman inda yake domin tonansa, kuma suke ƙara haɗa alaƙar kasuwanci da ƙasashen da suka mallaki uranium, to a daidai wannan lokacin kuma aka tsinci ƙasar Nijar, wato Jamhuriyar Musulunci ta Nijar, tana fatattakar manya-manyan ƙasashen da suke alaƙar kasuwanci da su, musamman ƙasashen yamma. A daidai lokacin da faɗa yake neman ɓarkewa, wanda kowace ƙasa a yanzu ba ta da wani buri, ba wata da wani burin abin mallaka in ba uranium ba. To kawai sai aka kusanci cewa ƙasar Nijar ta kori ƙasar Germany, ƙasar Ingila, ƙasar American da dai duk sauran ƙasashen da suke huɗan kasuwancin uranium wanda ake safa da marwa tsakanin wannan ƙasa da wannan ƙasar. Ƙasar Nijar ta fito ta tabbatar dalilin koran wa'annan ƙasashen shine saboda inda ta gano cewa wa'annan ƙasashen suna taimakawa 'yan ta'addan da suke so su tumɓuke mulki a hannun Jamhuriyar Musulunci ta Nijar kenan, inda suke so su karɓi mulki, kuma sannan ba sa son zaman lafiyar ƙasar Nijar. Asali suna taimaka musu da manya-manyan makamai ne daidai lokacin da ita kuma Jamhuriyar Musulunci ta Nijar take saida musu uranium ɗin da suke samu su gina ƙasarsu ko kuma ce su kare kansu. Ƙasar Nijar ne ta buƙaci wasu ƙasashe daban wanda ta ce ta ishe su, sun ishe ta su yi hudun kasuwancin su na uranium, inda ta ce ƙasa ta farko ta zaɓi ƙasar China, wanda duk wani uranium da za a cire daga ƙasar Nijar, ƙasar China ce za ta siye shi, sai kuma ƙasar Rasha, sai kuma manyan-manyan ƙasashe irin su Iran da dai sauran ƙasashen da ba sa hudda da Turawan yamma. Hakan ya biyo baya a daidai lokacin da ake ƙoƙarin gwabza faɗan fiya wuce raini, a daidai lokacin da ake buƙatar sa, a daidai lokacin da kowa burin shi ga ya mallake sa. Saboda haka a yanzu haka ƙasar Nijar ta ɗauki matakin koran wa'annan ƙasashen kuma ta riƙe wa'annan ƙasashen. Saboda haka ba abin da za mu ce wa ƙasar Nijar sai dai ita ma mu taya ta da addu'a, Ubangiji Allah ya tsare ta, Allah ya kare ta, Allah ya raba ta daga sharrin wa'annan Turawan da suka sako mu a gaba. Allah a daidai lokacin da sauran ƙasashe a nan yankin Gabas ta Tsakiya suke ta ƙoƙarin yunƙurin shirye-shiryen afka Jamhuriyar Musulunci ta Iran, a daidai wannan lokacin kuma aka tsinci Jamhuriyar Musulunci ta yi cinikin wasu hatsabiban jirage muhimmai wanda ƙasar Pakistan ta yi amfani da su ƙwaya uku ta samu nasara a jamhuriyar a kan ƙasar India, wanda ƙasar Pakistan ta yi amfani da irin wa'annan jiragen ƙwaya uku kacal ta yi amfani da su a lokaci ɗaya, inda ƙasar Pakistan ta samu nasara a ƙasar India, wanda ta lalata mata manya-manyan jiragenta da manya-manyan airport ɗinta da kuma shiga cikin ƙasar ta shawagi, wanda sai da aka bi hanyar sulhu sannan aka dakatar da faɗan. Ba dan an ba hanyar sulhu ba, da yanzu ba za mu kira India da India ba, sai dai mu kira India da Pakistan. To a daidai wannan lokacin aka tsinci kuma Jamhuriyar Musulunci ta je ta siyo wannan jiragen har ƙwaya 40, har guda 40 wannan jiragen wanda mallakin ƙasar China ce, wanda China ita kaɗai take da irinsu, ita kaɗai kuma ta mallaki irinsu. Duk da Jamhuriyar Musulunci bata fito ta duk da azatanmu muna tunanin cewa a yaƙinin mu mun tabbatar da cewa Jamhuriyar Musulunci ƙasar Iran ta mallaki jiragen da suka fi irin wa'annan jiragen, amma bata fito da su ba ne sai lokacin da aka gwabza. To duk da haka dai Jamhuriyar Musulunci ta je ta karɓi wa'annan jiragen har guda 40, ta kawo cikin ƙasarta na shirye-shiryen shirin faɗan da zai faru, ko da a shirye-shiryen shirin kare kanta da kuma waɗanda za su tunkare ta, musamman yadda ta gano cewa a yanzu ga baki ɗaya yankin Gabas Tsakiya, sauran ƙasashen nan gabaki ɗaya ba su da wani buri da wani shiri da wata ƙasa da za su tunkare ta domin su kai ta ƙasa irin Jamhuriyar Musulunci. Jamhuriyar Musulunci bata tsaya a nan kaɗai ba, tana nan tana ta fito da iya kariya, iya kariya da iya defense, iya defense na sararin sama, na kare sararin samaniya, da kuma inganta bododinta da kuma fitar da sabbin makamai kala-kala wanda za ta kare kanta kuma ta kare ƙasarta. Duk da muna tunanin cewa daga lokacin da aka fara gwabza faɗan ko kuma lokacin da wa'annan munafukan ƙasashen suka yi ƙoƙarin tsakalarta, ko kuma in ce kafiran ƙasasai, to daga wannan lokacin za mu fara gane cewa wace ce Jamhuriyar Musulunci, wani irin makami ta mallaka, mi take da shi. Daga wannan lokacin za mu tabbatar da wace ce Jamhuriyar Musulunci. Amma dai a yanzu haka Jamhuriyar Musulunci tana bin su a daidai hankalinsu, a daidai tunaninsu, a daidai yadda suke, kafin kuma ta yi tsalle ta koma ta ɓatar musu da hankalinsu, ta fito musu da irin makaman da ba su taɓa tunani ba, kuma ba su taɓa tunanin cewa tana da irinsu ba. To saboda haka dai Jamhuriyar Musulunci, ku taya ta murna da siyan wannan hatsabiban jiragen har guda 40, wanda a misali in har ta ce za ta yi amfani da iya su kaɗai kaɗai, iya su kaɗai, wallahi ƙasar mamaya babu ita. Sauran ƙasashen musulman da suke mara wa ƙasar mamaya hannu, wanda aka zo aka tara musu makamai, aka tara musu sojoji, aka tara musu iya defense, iya defense, su ma ba maganar su. Iya Barir barir kuma, ko kuma in ce sansani sansanin sojoji wanda ƙasar America ta riga ta tara su a nan yankin Gabas Tsakiya, shi ma ba maganar su, ƙwaya 40 ɗin nan kaɗai idan ta baja su, to za ta gama da su ga baki ɗaya. Barantana muna tunanin cewa akwai shirin da suka fi shirin wa'annan jiragen. Sai ku taya su da addu'a. Ubangiji Allah ya ɗauka musulunci, ya kaskantar da kafirci, ya haɗa kawunan kan musulman duniya ga baki ɗaya, ya nuna mana munafukan musulmai abu ta kan. Jama'a, idan ba ku manta ba, akwai wani lokaci da na taɓa kawo muku wani labarin wani bawan Allah da ya kira ni daga Libya, wanda na sanar muku, na ce muku zan kawo muku kashi na biyu, wanda ina ganin yanzu za a iya kaiwa irin wata 7 ɗin nan ko 8, wanda ban samu na yi kashi na biyun ba, sai yanzu da dama ta zo zan sanar da dalilin yasa ban yi kashi na biyu a wannan lokacin ba, kuma dalilin da yasa yanzu na zo zan ƙarasa kashi na biyun. Wannan bawan Allah ya kira ni akan cewa sai da na saurare shi kaftin daga farko har ƙarshe, ya nuna min cewa dakarun Hamas ba dakaru ba ne, ba yaƙi suke wa addinin musulunci ba, haka na Lebanon, haka na Yemen, haka na Iran, wanda asali ma ya nuna min cewa ƙasar Jamhuriyar Musulunci ta Iran da ita da ƙasar Yahudu duk ɗaya ne. Bayan na gama bin sa kuma, sannan ya zo min da bukatunsa, yake ce min masu yin jihadi na gaskiya, na doron gaskiya, wa'inda jihadi ne na Allah, su ne na Siriya. Bayan na gama saura, duk da dai na riga na san inda ya dosa, amma na bi shi ne don in tike iya inda nake so ya tsaya. Bawan Allah nan na bi shi, na ce mai, bayan na bi shi na nuna mai ba matsala, ya nuna min cewa wannan bidiyoyin nawa in je in sauke, na gaya muku a wancan bidiyon na fa da na yi. To bawan Allah nan bayan ya gaya min magana nan, sai ya nuna min cewa yana da buƙata kuma in musu wani aiki, tunda ni magana ta tana tafiya, fuskata ta san ko ina, kuma an sani akan wani rikice-rikicen ne. Ya nuna min cewa in yi ƙoƙari in jawo masa matasa su yi ƙoƙari su zo Libya. Duk matasan da ya zo Libya, da wanda suke cikin Libya, da wanda suke Najeriya, da wanda suke Niger, da wanda suke Ghana, Cameroon da dai Sudan da sauran ƙasashe inda dai ake jin yaren Hausa. Idan na ja musu wannan matasan, duk inda matashi yake kuma ya yi yunƙurin shiga wannan aikin na jihadi, ga irin kuɗin da za a bashi, ga kuma in ma bai da kuɗin mota ne, a duk ƙasar da yake za a tura mai kuɗin mota. Su dai burinsu ya zo Libya. Idan ya zo Libya, za a ɗauke su a jirgi a shiga da su Siriya. Abin da muka yi da su kenan. Ya manta yin kuɗi sama da naira miliyan 100, abin da ya ƙasa kenan. Kuma sannan duk mutum ɗaya idan na kawo, ya min alƙawarin wasu kuɗaɗe masu yawa wanda sun kai matsayin miliyan 1, duk mutum ɗaya, duk mutum ɗaya miliyan 1 zuwa miliyan 1.5. To yanzu kwatsam sai abin ya zo. Daman ya gaya min cewa za su gama shirye-shiryensu ne saboda suna so su tunkari Iraki, kuma su tunkari Labanan, sannan kuma su tunkari Jamhuriyar Musulunci ƙasar Iran, sannan kuma su zo su tunkari uwa uba ƙasar Yahudu su gama da ita. To yanzu dai jama'a, wannan abin da ban karɓa ba da kuma ban tallata musu ba, dan na so in tona asirin a wannan lokacin aka rufe min akawun ɗina kusan su uku a ɗan wannan tsakanin. Ina buɗe akawun ana rufe min su a cikin 'yan kwanaki, sai na haƙura da hari na biyu. To yanzu dai wannan bayan Allah sun cika burinsu, sun ɗauki mutane waɗanda suke so su ɗauka, sun haɗa mutane na ƙasashe daban-daban, walau yankin Larabawa ne, walau yankin ƙasashe dai daban-daban na duniya, sun haɗa su a Siriya. A yanzu haka suna nan suna iba su suna kai su bakin bodan Siriya, bakin bodan Iraki da Siriya, kuma suna iban wasu suna kai su bakin bodan Lebanon da Siriya. Wawwa, wannan abin ya biyo baya ne a daidai lokacin da ake so a shirya babban ƙazamin faɗa a Gabas Tsakiya, saboda so ake dai ƙarfi da yaji a tunkari Jamhuriyar Musulunci ƙasar Iran ta ƙasa, saboda suna tunanin cewa ta sama ba zai taɓa yiwuwa ba, dole sai an kutsa da ƙarfin bala'i an shiga ta ƙasa. Idan an shiga ta ƙasa, to sannan ne za a samu nasarar shiga Jamhuriyar Musulunci ta sama, duk da dai suna da jiragen da suke ganin cewa za su iya fasa musu ita ta sama. To amma ba shiga ta ƙasar ne yake da bala'i ba, ba su san shirin da Iraki take ciki ba, ba san irin da Labanan, duk da dai Labanan da ita da gwamnatinsu duk uwa ɗaya uba ɗaya ne, amma ba san shirin da dakarunmu na Labanan suke ciki ba, kuma ba su san irin shirin da aka yi musu a Iraki ba. Amma dai kuma ga ba su san kuma ita kanta Siriyan a yanzu haka tana fama da 'yan tawaye, ko kuma in ce masu ƙoƙarin su karɓi mulki a hannun 'yan tawaye wanda suka ɗaiɗaita ƙasar. To a yanzu dai haka suna nan suna jibga makamai a bakin bodar Siriya, kuma suna nan suna jibga makamai a bakin bodar Lebanon, wanda mujauratun su akwai baƙaƙen mu a ciki. Zan kawo muku bidiyo na gaba da sauran jama'a da suka haɗa. Yawancin su za a iya cewa akwai 'yan Boko Haram a ciki, akwai 'yan Boko Haram wanda suke yakan Nijar a cikin su, akwai na Mali, akwai na Burkina, akwai Lakurawa a ciki, akwai dai al'umma da yawa wanda aka ruɗe su da kuɗi kuma aka ba su kuɗaɗe masu yawa wanda za su zo su yi wannan aikin. Wanda za su zo su yi wannan aikin. Amma kash, abin da zai hana su cin riba a wannan faɗan shine, da a ce abin da zai hana su cin riba a wannan faɗan shine da irin target ɗin da suka yi, da irin shirin da suka yi, da irin yunkurin da suka yi, abin da zai hana su cin riba a wannan faɗan shine shigowar China.
Shigowar China ita ce za ta dugulgula musu al'amarinsu ga baki ɗaya. Muddin in kuma China ba, in ko basu, wai idan China ta shigo, in har ba su yi yunkuri sun biye wa China ba, in har suka biye wa China, to fa sai riga sun kare. In kuma suka yi yunkuri suka saki China akan cewa ta je ta mamaye Taiwan, to a Taiwan ina ganin ko sati ba za ta yi ba, China za ta mamaye Taiwan, kuma sannan za ta juyo ta zo ta taimaka wa Iran, ta taimaka wa Iraki, kuma hallau ta zo ta taimaka wa Lebanon. Wannan a shirye yake. Asali dai yanzu dukkan shirin da suka kulla na tsawon shekara da shekaru, a 'yan lokaci kaɗan ake warware musu shirin. A 'yan lokaci kaɗan, tunda a wannan shigowar China ba a gayyace ta ba, ba a san za ta yi ba, sun gama tsara duk yanda za su yi daki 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 daki, su tsatsara yanda za su shiga Iran, su tsara yanda za su shiga Lebanon, su tsara yanda za su shiga Iraki, sun gama tsarawa. Kwatsam kuma sai ga China ta riga ta faɗo, wanda China su a tunaninsu, China bata taɓa nuna cewa za ta yi yunƙurin karɓan Taiwan ba sai a ɗan lokacin nan. Sai a ɗan lokacin nan China ta yi yunƙurin karɓan Taiwan, da dai tana faɗa a baki a baki, amma a wannan karan ta fito da shi ne a aikace. Wanda ta je already yanzu ta jibga makamai, kuma ta jibga sojoji, kuma ta jibga komai, ta zagaye Taiwan gabaki ɗaya. Ana cikin wannan, a daidai lokacin da suke mugun shiri na ƙoƙarin ya karɓan Gabas Tsakiya da kuma ƙoƙarin laftawa maƙotansu, wato Larabawa munafukai, manya-manyan makamai domin ƙoƙarin cin nasararsu akan Jamhuriyar Musulunci, saboda ita ce ta tsole musu ido. Amma ba su samu gaci ba, dole sun karɓi Labanan, dole kuma sun karɓi Iraki, dole wannan ƙasashen na makota su Azerbaijan, suwaye da suwaye, dole sai sun yi ƙoƙari sun samu nasara a kansu. To suna cikin hakan kuma ga China ta riga ta bullo, kuma wa'annan dakarun da aka ajiye, wanda aka je aka yi ta iban hayansu tun lokacin da Jolani ya karɓi mulki, har yanzu ana nan an dankara su, daman an ajiye su ne kawai don su yi wannan aikin. To yanzu dai a taƙaice ana nan ana jibge wa'annan gawawwakin da za a je a kashe su a Siriya kuma a kashe su a Lebanon, ana nan ana jibge su. Kuma a lokacin da daidai ko da sun fara faɗan, to ba za su ci nasara ba, za a kai su ƙasa. Saboda haka dai yanzu koman su ya riga ya dagule, kuma komai zai riga ya rincaɓe ne a daidai lokacin da ko da ya rincaɓe ɗin fa mu muke da nasara, saboda babu yanda za a su samu nasara, ba su da ƙarfin hankalin da za su riƙe nan kuma su riƙe can kuma su riƙe nan. Shi yasa Rasha ta ɗauki alwashin ta zafafa kai hare-harenta, kuma ga China ta riga ta fito, ita kanta Jamhuriyar Musulunci a yanzu haka ta fito, sai ƙara ƙarfin makamanta take, kuma da ba wa manya-manyan dakarunmu, makamanmu su ma manya-manyan makamai da fafatawa. Saboda haka a ci gaba da addu'a, suna nan dai suna kullun su kuma ana warware musu. Saboda haka kun ji dalilin da yasa ban kawo muku wannan bidiyon a
Domin kara mana kwarin gwiwa, ka danna mana alamar like, sai ka danna wannan rubutun nan da kake gani, abone, sai ka danna kararrawar sanarwa domin a sanar da kai da zarar mun ɗora sabon bidiyo ba tare da bata lokaci ba. Mun gode.